San ka. Kwata-kwata ba san ka ake ba. Kai, ai jiya kawai ka ce an ɗauki amarya an kai wa ango. Na rantse da Allah da ni ne kai sai
Kai, wallahi ba zan basu ba. Wallahi ba zan basu ba.
Ai kar ka suke ka basu. In ka basu ma ni ya daina kula ka wallahi. Haba, haba da Allah. An raina maka hankali wallahi. Ba sa son ka a gidan nan, na rantse da Allah. Ka san me? Sadiq, Sadiq.
Ok. To yanzu kana ina ne? Kai, kai dai kullum Hajjaj, Hajjaj. Ok, to shikenan, ka jira ni yanzu nan da 5 minutes zaka ga zuwa na. Insha Allah.
Lafiya na jikin kira ni? Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya ba lafiya ba, dama dai maganan wannan yaron ne. Gabaki ɗaya na kasa gane ma lamarinsa. Tun da ya fara bibiyar yarinyar nan 'yan maƙotanmu, gabaki ɗaya ya canja lamarinsa in faɗa maka. Na kasa gane masa. Kaga kwanaki ba sai da ya tafi ya jefa malami. Sai kaga irin dukan da aka yi masa a hannunsa duk ya farfashe. Sannan kuma ina faɗa maka shekaran jiya da yamma haka ya shigo gidan nan yana kuka. Da ya ganni ya share hawayen shi. Nayi, nayi, nayi juyin duniyar ne ya faɗa min abin da ya faru amma ya kasa. To tunda ka san harka ne na maza, shi yasa na ce bari in sawo ka a ciki ko da ka san abin da yake faruwa wataƙil kai zai iya faɗa maka.
Ƙwarai kuwa ba zai iya faɗa miki ba. Saboda soyayya suke da wannan yarinya.
Soyayya?
A lokacin da suka fara soyayya da wannan yarinya, duk wani abin shi dole zai ɓoye miki.
Yanzu shi wannan yaron har ya san me ake cewa soyayya?
Ƙwarai kuwa, har da ma wanda ba su kai shi ba, don a wannan zamanin za ki ga yara ƙanana wanda ba su kai shi ba ma sun faɗa soyayya ballantana shi. Amma abin da ya kamata ki yi shi ne, ki ɗauke shi, ki kai shi ƙauye, ya je ya ƙarasa hutun shi. Wataƙila bayan nan idan ya gama hutu, wannan tsawon lokacin da ya a ƙauye zai iya manta da ita.
Ai kuwa, abin da ban mamaki kamar wannan yaron a ce wai shi ya faɗa soyayya. To,
Ki daina mamaki, domin kuwa mu muke ganin abubuwa a waje. Saboda haka abin da ya kamata ki yi kenan.
To ai shi kenan, ya na iya haka ɗin za a yi ina ji.
Shi kenan.
To abin da zai ma baka mamaki, ka san Sadiq? Sadiq ɗan gidan Hajiya Bintu mana. To ranar da aka gama birthday, shi ya zo ya same ni na dawo daga ofis yana gaya mun cewa wai ya ga wannan yaron ya riƙe hannun Muhibba. Idris ma in baccin Allah ya sa sun haɗu, ya riga sun haɗa ido da shi, da nema yake yi ya kama ta. Abin ya matuƙar bani mamaki wallahi abin da yaron nan ya yi. Sai ya ce da ya gansu sai ya ce mata zai je ya dawo. Allah ya kiyaye na kira ƙaura a waya. Abin da zai ɗaure ma kai kuma, sai ga yaron ya dawo kwatsam. Baccin ƙaura ya tare shi, ban san abin da zai faru ba. To ba ma wannan ba, sai bayan kwana biyu gashi nan ya zo ya haɗa setup an fita da yarinyar daga gidan nan. Abin nan ya fara ɗaure min kai. Lamarin nan yana bani mamaki, sai sa na ce bari in kira ka in ji a ina kake, in zo in tattauna da kai in san menene mafita.
Wato na je jawabanka, amma dai gaskiya tun farko ka yi ganganci, ba haka ya kamata a ce ka yi ba. Ka san illar soyayya kuwa? Illar da soyayya take yi wa ɗan adam, haka take yi wa mashaya. Ka san mashayi ba za ka taɓa raba shi da shaye-shaye a lokaci guda ba sai a hankali. Haka soyayya take. Mutanen sun riga sun shaƙu da junansu, yanzu ka zo ka raba su kai tsaye dan kana zargin sa. Ko? To misali, sai wannan rabuwar da kai ka riga ka raba su a fili ka gani, to amma kuma a zukatansu ba su rabu ba. Ya kake tunani nan gaba idan sun zo sun haɗe? Me kake tunanin zai faru? Saboda haka ka yi kuskure.
Amma har yanzu bata ɓaci ba, akwai shawarar da nake tunanin zan baka. Shawara ita ce shine abin da ni nake gani, ka je ka same ta kan bata wayarta. Sannan kuma ka ce mata komai ya wuce. Idan da hali ma har ka kira saurayin a gabanta ku ɗan tattauna, ka ɗau ka nuna mata komai ba komai ba ne. Sannan sai ka ce to shikenan, kin yarda da abin da kike, na yarda da abin da kike so, ni ma za ki yarda da abin da nake so. In ta ce me zai hana, ka san dole za ta yarda. Ka ce to a shawara ina so zan kai ki ƙauye wurin 'yan uwana, wurin su Haladu. Nan zan kai ki jama'a jiyan wurin Haladu. Idan na kai ki a wurin jama'a jiyan, a nan za ina son ki ɗan yi min sati guda domin ina son na koyi abin da Larabawa suke yi idan suna son ɗansu ya koyi balagar Larabci, suna ɗaukar su kai shi ƙauye domin ya koyi balaga ta Larabci da kalma. To ni ma ina son ki koyi kalmomin Hausa, nake son kai ki ƙauye ki ɗan yi sati 2. To a cikin wannan lokacin idan tana kallon abin da bata saba ganin sa ba, to za ta manta da shi insha Allah. Ko bata manta da shi duka ba, to zai rage raɗaɗin soyayya, zai rage daga cikin zuciyarta. Wannan ita ce shawarar da nake ganin za ta dace. Ka ji ko?
Allah ya tsare. Bari in je in sallami ƙaura kawai. Kuma ita zan ba ta wayanta. Shikenan.
To shine wannan ita ce shawara. Ko? To masha Allah. To amma dai kafin ka tafi ya kamata ka dan samu, a dan samu ko mangwaro haka, a dan dama maka sai ka tafi da shi gida ko?
Aminiya.
A'a. To. Alami, ina zaka je na ganka haka cikin farin ciki ne?
Wallahi abokina aka siya sabon mashin, shine zan je in dan dana.
To. Shine na farin ciki hakan nan?
Shi din abokina ne irin na jiki na. Shi yasa zan je.
Ka dai ce za ku je ku yi shiririta.
Ba wata shiririta.
Ai shi kenan. To a dawo lafiya, kai sauri ka dawo.
To. Yana kin wani haske ne, kin yi fresh.
Kai haba, ni fa bana son tsokana.
Me abin tsokana to? Ai gaskiya ce.
A ta gida, ai kai ma dai ka sani.
Ba abin da na sani sai gaskiya. In na kin canza, kin yi fresh.
Ba ma wannan ba. Ni ka san ma me? Ni fa duk ba wannan ba, wai menene menene na yi fresh duk ba shi ba ne, kai ma ai ka yi kyau. Amma ni ka san me yake damuna a cikin zuciyata? Na rasa me ya saka in dai zan tsaya da namiji bana jin komai a cikin zuciyata. Amma muddin zan zauna ina hira da kai kuma ina tare da kai, sai in dinga jin wani iri a cikin zuciyata.
To, a cikin zuciyarki kike jin sa.
Ni ma ban san me yasa ba dai.
Aminiya.
Kina.
Ganga Alhaji Awwal Rafata.
Subhanallahi, Alhaji Awwal uban magaji, Allah dai da sarki.
Uban Alhaji Magaji.
Ya biya ka bashi da bashi.
Mai gidan mutan waru.
Ya biya raru gida in mun je. Allah ta shi ka.
Wala long time no see, wai na ka shiga ne?
Wallahi muna da wallahi, ka san in baka in kana neman mu ka shiga daji kawai. Ba ma zama a gida, na mata ne. Na wani gida ma.
Ɗaya lilimi ya biya ɓoye mana kai wallahi.
Kai ka bari.
Mun yi mishi ɗinka a majalisa.
An kusa ka kare na ka so a sace mu ɗan durin uwa. Na kusa in cinye mutum uku akan karen nan.
Kai, wai akan wannan buzun?
Sun da shi ɗan guda.
A sun dawo
Sun da shi. Kana ji DPO yana bani haƙuri, na ce kai. Kan uwa jawabi zan yi a area.
To ba dole ba.
Da sa zan sa tun daga farkon layin nan.
Ya san waye Goje kuwa?
Ba ma san baƙo fuska.
Allah ya taimaki mai gida Goje. Ka gane yaron nan?
A na gane shi mana. Ai duk wanda na sa gudu sai na gane shi.
Ya gudu ɗan. Kai ka kai wasu gudu Goje. Sai ko la ila masalli ila ina yin ka Goje. Ah, an Sadiku. An Sadiku. Da aka yi na ga sai cin magani kake, me faru ne?
Kai
An Sadiku, ya na ga ka zo kayi kuma kes ne, me faru ne?
Kai ka ji abin da Al'amin da Muhibba suke cewa kuwa?
Kai ya na kudaje a nan. Ko ni ne ya zo ya sauke ɗanyen wani. Durun wani yara ne sai su rinka mana kashi a gurin nan, za mu ci uwar yaro mun kama shi.
Ina jin ka, me kace?
Ka ji abin da Alamin ko da Muhibba suke cewa kuwa?
A'a, ban ji ba, me suke cewa?
Ni ka san ma me? Ni fa duk ba wannan ba, wai menene menene na yi fresh duk ba shi ba ne, kai ma ai ka yi kyau. Amma ni ka san me yake damuna a cikin zuciyata? Na rasa me ya saka in dai zan tsaya da namiji bana jin komai a cikin zuciyata. Amma muddin zan zauna ina hira da kai kuma ina tare da kai, sai in dinga jin wani iri a cikin zuciyata.
To. Kai, yarinya fa ba san ka take ba, kuma baka isa ka raba su ba. Ba za ka kuma iya taɓa raba su ba. Gwara ka haƙura kawai.
Wallahi Goje da gaske ne. Ba san shi take ba, na rantse da Allah na gaya mai. Ɗauko min wayarka. Ka ɗauko ta na ce da sauri.
To me yake da wayata?
Kunna recording. Yanzu fa yaron nan fa ya bar gurin nan fa. Duk abin da suke sai ya zo ya gaya mana. To hatta magana yau da suka yi sai da ya zo nan ya gaya mana. Abin da ya zo yana gaya mana shine wai in dai yarinyar nan ta gan shi wai tana jin wani iri. Ita ka gane a zuciyarta take jin wani iri, ka gane waye waye, ni ma dai duk ban gane tukun ba, amma haka take dan jin wai wani iri iri. Yaron nan ai duk abin da suka yi sai ya zo ya gaya min a nan gurin ba. Kullum sai ya zo nan. Wallahi ka san menene, bai daɗe da barin gurin nan ba, yanzu yanzu ne ya bar gurin nan. Ka san yaron na yadda ka san zawo yake, baya iya ɓoye sirri. Wallahi baya ɓoyewa komai, sai ya zo ya zayyane mana shi a nan gurin. Kana ji, kana ji, yanzu kashi kashi. Ka je ka kunna mata recording ɗin. Wallahi ka kunna mata ba za ta ƙara kula shi ba, wallahi sai ta dawo.
Allah mutumina.
Wallahi Allah. Kai kana shaye-shaye amma kanka baya kawo ta. Mu a banza an gaya maka muke shan ɗanyen.
Ba mu je, ba mu je.
Kai ka je da Allah ka tsaya kana gaisa da Goje. Goje ya fi ka caji.
Alamin.
Ya.
Ka san wani abu?
A.
Jiyan nan fa wannan gayan ko motar nan ta ban wala.
Allah.
Lalle ai kai daga kudu ka ware ka wani ta kai.
Ali barin ga matan fa yana yi. Karfe 5, ƙarfe 5 na tashi gida. Gida.
Allah mutumin nan kawai tausaya mai ne, amma wallahi da ta kwana.
Allah.
Allah wallahi.
Ai jina tafiya za a yi da mota ko Kaduna ko ina za a tafi da ita.
Allah gane shi kawai tausaya mai ne, komai ta gudu za a je da ita in ban ga na gyara ba ai ban gyara ba.
Allah. Wallahi. Normal ne dai.
Ba ka tsula shi.
Ka tsula shi. To normal ne. To wa wannan kuma kiran na. A'a, ni ba. Hello? Karin ya ɗan yi dai, amma ba wai can irin can yi ɗin nan ba, kin gane?
Ya aka yi ne? Da wa ake waya ne, da mutuniyar? A haba da Allah.
Allah.
Allah Allah nake dama a wani ba gaisa.
Wa, da za ku gaisa? Da kenan. Wai shi ke ne yake cewa in baki wai ku gaisa. Ni kuma na ce ba zan bayar ba. Ba wani kishi, kawai ji ne ban da ra'ayin bashi.
Ya za ka wani ko na wuce? A to ai magana gaskiya ce.
Ke ga kawai.
Ban ƙara masu zuwa da kai wajen Nana bai billahi. Billahi ba ƙara zuwa.
Kan me haka da kai Nana taka ce?
Na rantse Allah ban ƙara zuwa da kai wajen Nana ba.
Eh? Ok, zan kai gaskiya ba zan dawo ba. Me yasa in dawo? A'a, ɗazu ba na zo ba? Eh, ni fa kin ga ba fa wani son zuwa fa nake gidan ku ba, kin gane, dan haka kawai.
Kina zaune a nan? Yauwa momi. Don Allah momi, na ce don Allah wai mene ma daɗi ne? Wai mutum idan ya laifi don Allah ai ya kamata a gaya masa sai ya ba da haƙuri.
To tunda ya riga ya ce komai ya wuce ya haƙura, ina ganin ai sai ki bar wannan magana, ba sai kin yi bincike akan abin da ya faru ba tunda har ya haƙura.
To shikenan.
Bari in je in duba abin da na ɗaura a wuta.
Ok to.
Muhibba. Muhibba. Bana bakin cikin ganin ki tare da Alamin.
Domin kin fi sabawa da shi a kaina. Kuma ni ɗan uwanki ne, ban so in ganki cikin baƙin ciki ba. Amma matsala ta ɗaya da Alamin. Ba mutumin da za a yarda da shi ba ne. Ke mutum ce da kike iya fitar da kike iya faɗan abin da ke cikin ranki, shi kuma mai iya bayyana sirrin shi ne. Dan ɗazun ma na fita na je majalisa, na ji ana maganar ki. Don haka ma na yi recording.
Magana ta kuma.
Gashi ko.
Yanzu fa yaron nan bai bar gurin nan ba. Duk abin da suke sai ya zo ya gaya mana. To hatta magana yau da suka yi sai da ya zo nan ya gaya mana. Abin da ya zo yana gaya mana shine wai in dai yarinyar nan ta gan shi wai tana jin wani iri. Ita ka gane a zuciyarta take jin wani iri. Ka gane waye waye ni ma dai duk ban gane tukun ba, amma haka take dan jin wai wani iri iri. Yaron nan ai duk abin da suka yi sai ya zo ya gaya min a nan gurin ba. Kullum sai ya zo nan wallahi ka san menene bai daɗe da barin gurin nan ba. Yanzu yanzun ne ya bar gurin nan. Ka san yaron nan yadda ka san zawo yake baya iya ɓoye sirri. Wallahi baya ɓoyewa komai sai ya zo ya zayyane mana shi a nan gurin.
Muhibba lafiya? Lafiya Muhibba? Menene? Ki min magana mana, menene?
Haye, haye.
Kana waje? To ka shigo mana.
Me ba? Me faru ne?
Kaga. Fita.
Me faru wai?
Ka fita na ce maka, je ka je ka, bana son ganin ka.
Amma kya mun bayani ai. Kai?
Ka fita. Ka fita daga gidan nan, bana son ganin ka ko?
Mai?
Ina so ka sani daga yau kan na ƙara ganin ka a nan gidan. Kashedi nake maka, wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da zaka ƙara zuwa nan gidan. Idan ba ka ba duk abin da na maka ga ja maka kana ji na?
Amma tsaya, me ba wai duk me dalilin wannan abun?
Ka je kawai, bana buƙatar ganin.
Hadda marina? Ba wani abu.
Inda akwai su akwai yarda, ban ɓoye miki sirrina, dan ke ce hasken raina, wannan shine burina. Inda akwai su akwai yarda, ban ɓoye miki sirrina, dan ke ce hasken raina, wannan shine burina. Alkawari zan baki, ban san mai damunki, komai ɓata miki ranki, wannan baya tsarina. In dai kana son bebinka, kar da ka ɓata mata ranta, ka zama kana riƙe sirrinta, wannan shine burinta. In dai kina son bebinki, kar da ki ɓata masa ransa, ki dinga adana sirrinsa, wannan shine burinsa. Ni shawara ce zan ba ku, ku dinga adana sirrinku. Kada ku yarda da 'yan tsirku masu jiye muku sirrinku. Shi ne buri na masoyi. Inda akwai su akwai